Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, abun siffantawa da siffofi maɗaukaka. Ina gode masa subhanahu wa ta'ala irin godiyan da ta dace da baiwansa da yawa bayinsa masu girma. Ina gode masa godiya da take ƙara dukkan ni'ima. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ma'abocin sunaye kyawawa. Ina shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzonsa ne, abun fifitawa da mafi ɗaukakan manzonci da mafi bayyanan wato ainihin dalilai. Ya zo yana mai tsaga al'amura da umarni na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana mai tsoron Allah, yana mai kankan da kai, yana mai ceton al'ummarsa. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa ma'abota ƙoƙari wajen da'a da zage dantse wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma tsira da aminci ya tabbata a bisa dukkan wanda ya bi tafarkinsu har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Tsoron Allah shine mafi tsadan abun da mutum zai siffantu da shi, shine mafi ɗaukakan abun da za a siffanta bayin Allah da shi. Dukkan mai tsoron Allah yana da jari. Imani shine asali, amma jarinka shine tsoron Allah. Izal mar'u lan yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya, wa khairu libasil mar'i da'atu rabbih, wala khaira fi man kana lillahi asiya. Dukkan wanda bai sa tufafi na tsoron Allah ba, to kamar yana tafiya tsirara ne. Ke sa Ubangiji ta'ala ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Ka sa tufafin tsoron Allah shine ya fiye maka alkhairi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, mu bi umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu nisanci dukkan abun da Allah ta'ala ya hana mu. Ya ku musulmi, hakika Allah ta'ala ya shir'anta mana sallah, ya wajabta mana ita, ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunin musulunci, kuma ita ce farkon abin da Ubangiji ta'ala ya wajabta bayan tauhidi, domin an ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato a daren da ya mi'iraji sallah, aka wajabta ta bayan tauhidi da shekara 10. Ubangiji ta'ala ya umarci annabawansa da yin sallah, ya umarci Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce masa: ya Musa, hakika ni ne Ubangijinka wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, ka bautawa Allah kuma ka tsai da sallah domin ambatona. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi tawassuli da sallah wajen Ubangiji ta'ala, wajen addu'an Allah ta'ala ya albarkaci zuriyansa. Ya ce, ya Allah, ka sanya ni in zama mai tsaye da sallah da zuriyata gaba ɗaya. Annabi Ismail, Ubangiji ta'ala ya yabe shi da sallah. Allah ta'ala ya ce ya kasance yana umurtan iyalansa da sallah da ba da zakka, ya kasance abun yarda ne a wajen Ubangiji ta'ala. Idan kana son Allah yarda da kai, to ka zama mai tsaye da sallah. Idan kana son ka tabbata mai imani musulmi, wajibi ne ya zama kana sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafar. Alƙawari tsakanina da al'umma ta sallah, dukkan wanda ya bar sallah ya kafurta. Yace bainar rajuli wa bainal kufri tarku salah, tsakanin mutum da kafurci shine barin sallah. Yana barin sallah ya fada cikin kafurci. Ta ya za ka yi tinkahon cewa kai musulmi ne kuma alhalin baka sallah? Sallah ita ce mafi girman ibadu, ita ce babban alama cewa mutum wato ainihin musulmi ne, babban alaman cewa yana da imani. Dukkan wanda ya bar sallah, ina imani tare da shi? Kuma daga lokacin da ka balaga, sallah ta zama wajibi a kanka, baka da wani uzuri a wajen Allah subhanahu wataala da zaka ce ba za ka yi ba har sai ka zama magidanci, ko har sai ka yi aure, ko sai kin yi aure. Daga lokacin da mutum ya zama baligi, dukkan abun da ya wajaba akan kowane mutum ya wajaba a kansa. Sallah tana daga ciki, ginshiki ne na addini. Addininka ba zai taɓa tsayuwa ba ba tare da kana sallah ba. Kuma dukkan mishkiloli da kake samu na kasa yin ayyukan addininka da sabon Allah da kake yi, saboda ka bar sallah ne, Ubangiji ta'ala bai datar da kai zuwa ga waɗannan ayyuka na alkhairi ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka Annabi Isa alaihi salatu wassalam da sallah. Allah ta'ala ya ce, Annabi Isa ya ce, Ubangiji ta'ala ya masa wasici da yin sallah da ba da zakka matuƙar yana raye, kuma ya yi wa iyayensa wato mahaifiyarsa biyayya. Allah bai sanya shi ya zama matsiyaci wanda baya tsoron Allah ba. Sannan Ubangiji ta'ala ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin sallah, ya ce ka tsai da sallah lokacin da rana ta karkata, shine azhar da la'asar.
Sannan ka tsaye da sallah lokacin da duhun dare ya shigo, magariba da isha, ka tsaye da sallah lokacin alfijir, domin lokacin alfijir mala'iku suna zuwa su yi canjin aiki. Saboda haka kar a neme ka a rasa ka a wa'innan lokutan a wurin sallah. Azahar ta yi kana masallaci, la'asar kana sallah, magariba kana sallah, isha kana sallah, asuba kana sallah. Musamman sallar la'asar da sallan asubahi a lokacin da mala'iku suke canjin aiki. Lokacin da mala'ika zai zo ya karɓi wanda ya aiki da daddare da asuba su yi canjin aiki, wanda ya aiki da daddare ya haura zuwa ga Ubangiji ta'ala ya je ya ce na samu bayinka suna sallah, na ba su suna sallah. Wanda zai aiki da rana na dare ya zo na yamma ya zo ya karɓe shi sallar la'asar, idan ya haura sama ya tambayi, wato Ubangiji ta'ala ya tambaye shi kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina? Sai ya ce wajadnahum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Mun same su suna sallah kuma mun bar su suna sallah. Idan kai sallan asuba mala'iku za su maka shaida, kai sallar la'asar mala'iku za su maka shaidan cewa kai mai sallah ne. Duk mutumin da baya sallah to akwai alaman tambaya a imaninsa. Sallah ita ce wasiyan da bayin Allah na gari suke yi wa wato ainihin ‘ya'yansu. Allah ta'ala ya faɗa dangane da Luqmanul Hakim, ya ce ya kai ɗana, ka tsai da sallah, ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka hana munanan ayyuka, ka yi haƙuri a bisa dukkan matsalolin da kake samu akan abin da ya shafi sallah, akan abin da ya shafi umarni da kyakkyawan aiki da hana munana. Lalle wannan yana daga cikin muhimman al'amura. Dukkan da daɗi babu daɗi, lalle ne ya zama kana tsaye da sallah. Kuma idan har kana yin sallan, ko da kana jin kasala baka jin daɗinta, in dai don Allah kake yi, nan gaba zai zama babu abun da zaka ji daɗinsa wato ainihin kamar sallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci dukkan muminai da yin sallah, ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Ku tsai da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'i tare da masu yi, wato ku yi sallah a cikin jam'i. Ubangiji ta'ala yana umurtan bayinsa da tsai da sallah da ba da zakka, sannan kuma da yin sallah a cikin jam'i. Ya ku muminai, ku sani sallah ita ce ginshikin addini, da ita ne sallah yake addini yake tsayuwa. Duk wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya walakanta ta ko ya kiyaye ta kuma ya rusa wato ainihin addininsa. Hakika sallah ita ce farkon abin da za a maka hisabi a kansa ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a hadisin Abu abun nan Sunanu Abi Dawud, hadisin Abu Huraira, ya ce farkon abun da za a yi wa mutum hisabi a kansa ranar alkiyama ita ce sallah. Idan an samu sallanka ta cika, to sauran ayyukanka kuma sai a duba aikin hajinka ko azuminka ko zakkanka ko bin iyayenka, sadakanka da kyautata mutane da kake da dukkan nau'o'i na ibada na zikiri da sauransu. To sai idan sallah ta cika fa, sannan za a duba wannan fayil ɗin shi kuma a bincike shi. Idan ko sallan bata cika ba, baka yi ta ba, ko kuma ka yi ta kana fashi, ko yanda ka ga dama kake yin ta, sai a miyar maka da sallah, sauran ayyukan kama a miyar maka, ba za a duba ba ma ballantana a karɓa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye sallah. Ka kiyaye sallan farilla da ta nafila. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idan aka bincika sallan farillanka sai aka samu bata cika ba, Allah ta'ala zai gaya mala'iku unzuru li abdi hallahu min nawafil, ku duba bawana yana da wani abu na nafila. Idan an samu a fayil ɗinsa akwai nafila, sai a cika ta masa farillan nasa da nafila. Haka azuminka in bai cika ba, za a duba akwai taɗawu'i, akwai na nafila da kai, sai a cika ta maka na farillan da na nafila. Haka nan aikin hajinka bayan ka yi na farilla idan bai cika ba, sai a duba ka sake komawa ka yi na nafila, sai a cika ta maka. Haka nan zakkanka idan ta samu matsala, nan ma za a duba wato sadakan da kake yi na nafila wanda ba na wajibi ba, na mustahabi, sai a cika ta maka. Dukkanin wayannan ibadun mutum da gangan ba zai tauye su ba, ba zai tozartar da su ba, zai yi su yanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake so. Idan ko walakanta su yayi, ko sauraron sa ba za a yi ba. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yayi sallah sai yayi ta yanda ya ga dama, ya walakanta ta, za a dukunkune ta a maida ita kamar tsumma, sai a watsa masa ita a fiskansa, a bugi fiskansa da shi da ita, sai Allah sai sallan ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya walakanta ka kamar yadda ka walakanta ni. Babu abun da musulmi bayan imaninsa da Allah zai ba muhimmanci kamar abun da ya shafi wato ainihin sallah. Saboda haka bayan Allah a kula da sallah. Sallah ita ce farkon abun da za a bincika ranar alkiyama. Sannan sallah ibada ce wanda wani bai zai maka ita ba, dole ka ne kai ne zaka yi, ba ta karɓan niyaba.
Ka ce da Allah wane je ka mini sallah, komai rashin lafiya dole kai za ka yi. Matukar kana cikin hayyacinka, sallah ba za ta faɗi a kanka ba. Akwai abun da idan baka da hali ko kana cikin wani hali, sai a ce an ɗauke maka, ka bari sai daga baya sai ka rama. Kaman azumi, baka da lafiya sai a ce ka bari sai bayan Ramadana sai ka rama. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Baka da lafiya, kana halin tafiya, sai a ce ka bari daga baya sai ka yi, tunda baka da daman yi. Aikin haji, baka da lafiya, daga baya sai ka yi. Amma sallah fa, ko baka da lafiya sai ka yi ta, za ka yi ta gurgudun yadda za ka iya. Manzo Allah sassama ya ziyarci Imran bin Hussein, bai da lafiya, ya ce ya Rasulullahi, basur yana damuna, ga yanayin yadda nake, ya maganar sallah? Yace salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin. Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance. Wato ka dinga nunawa da kanka cewa kana yin ruku'u, gashi kai sujjada. Idan kan bai zai motsu ba, sai ka dinga nunawa da idonka, kai kira'a, ka ketta idonka, ka yi ruku'u, ka dago, ka yi sujjada, ka dago, kana zaman tahiya, kana yin tahiya. Duk wannan in ya gagara, ko a zuciyanka ne, dole kai sallah. Za ka dinga ganin yanzu ka yi kira'a, yanzu ka yi ruku'u, ka yi sujjada, a haka har ka gama sallah ka sallame. Ba a ɗaukewa mutum sallah matuƙar yana cikin hayyacinsa, sai dai in baya cikin hankalinsa kwata-kwata, wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai zai ɗora maka abun da ba za ka iya ba. Wannan yana nuna mana mahimmancin sallah. In dai ka damu da addininka, to za ka tsaya ka yi sallah. Sallah wani baya yi wa wani sallah, saboda haka ka tsaya ka yi wa kai naka, ka tsaya ka yi sallanka. Allah zai tambaye ka ranar kiyama in ba ka yi ba. Ya ku bayin Allah, ku sani sallah ita ce ƙarshen abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawa al'ummansa wasici da shi. Hadisi ya tabbata daga Ummu Salama radiyallahu anha, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa, yana faɗa lokacin da bai da lafiya, a rashin lafiyan da Allah ta'ala ya ɗauki ransa, yana cewa as-salatu wa ma malakat aymanukum, as-salatu wa ma malakat aymanukum. Ku lizimci sallah, ku lizimci sallah, kuma ku kiyaye haƙoƙin bayinku, ko ku kiyaye haƙoƙin zakka, shine abin da daman ku ta mallaka. Ku ba da sallah, ku dinga ba da zakka, ku dinga yin sallah kuna zakka. Haka manzo Allah sama ya dinga faɗa. Ummu Salma ta ce hassen da harshen sai ya kasa faɗan wannan kalma, sallah, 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 hassen da harshen sai ya kasa faɗa saboda mahimmancin wato ainihin sallah. Ubangiji ta'ala ya jibinci wajabta sallah a daren mi'iraji kai tsaye da magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin girmama sha'aninta. Allah ta'ala ya gaya masa sallah wajiba ce a kansa sanda aka gayyace shi ya haura sammai bakwai, ya je gana da Ubangiji ta'ala. Allah ya ce na wajabtawa al'ummanka sallah 50. Da ya dawo sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa, ya tambaye shi menene Allah ya baka? Ya ce ya bani sallah 50. Ya ce na jarraba mutane da yawa kafin ka, al'ummanka ba za su iya yin sallah 50 a cikin yini da dare ba. Ka je ka koma ka roƙi Ubangiji ta'ala ya sauƙaƙe maka. Ya sake dawowa ya nemi sauƙi, Allah ya rage masa 5 ta zama 45. Ya dawo wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya mai da shi, ya ce al'ummanka ba za su iya ba. Har ya koma aka rage masa 5, yana zuwa ya dawo, yana koma yana neman sauƙi, har aka mai da ita sallah 5. Ya dawo wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce ya kuka yi? Ya ce sallah 5 yanzu aka bani. Ya ce na jarraba al'umma kafin ka, al'ummanka ba za su iya ba, ba kowa ne zai iya sallah 5 ba, ka koma ka nemi sauƙi. Manzala suma ya ce wallahi na nemi sauƙin, na nema har na ji kunya, ba zan iya komawa ba. Daga nan Ubangiji ta'ala ya ce masa na wajabta sallah guda 5 ba za a rage ba, amma za a ba da ladan sallah 50 ga duk wanda ya sallah guda 5. Kowace sallah ɗaya za a baka ladan sallah 10. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Duk wanda yake aiki za a ninka masa 10 ne. To kuma gashi abin da Annabi Musa ya faɗa ya faru ko bai faru ba? Yanzu wasu ba sa sallah, sallah 5 wani bai zai iya yi ba. Wani sai ya ce shi saurayi ne sai ya yi aure kafin ya yi sallah, wani kuma har ya tsufa bai zai yi sallan ba, yana wasa da ita. Wanda idan da ka san mahimmancin sallah, babu abin da zaka ba mahimmanci a duniya kamar sa. Duk abin da kake buƙata wajen Ubangiji ta'ala, idan kana sallah Allah ta'ala zai taimake ka ya biya maka wannan bukatan taka ta duniya da ta lahira. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu riƙe ainihin wato sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sallah daga saman samman bakwai domin mahimmancinta. Sannan Allah ta'ala yakan faɗi maganar sallah ita kaɗai, wani lokacin kuma sai ya haɗa ta da zakka. Ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Sallah ta kasance wajibi akan muminai kuma abun sanya wa lokaci. Wajibi ka yi ta, kuma dole sai lokacin ta yi kafin ka yi ta. Idan ka yi ta kafin lokacin ta, Allah ta'ala bai zai karɓa ba. Wani lokacin kuwa sai ce wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin ku samu rahamar Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce abubuwa guda uku Allah ya haɗa su, in kare ba su ba ruwan Allah da kai. Allah ya ce wa anishkur li wa liwalidayka, ka gode mini, ka gode wa iyayenka. Wato ka bauta Allah, ka kyautata wa iyayenka. Ko ka bauta Allah, in baka kyautata iyayenka ba, Allah ta'ala sai ya kama ka. Sannan ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka bi Allah, in baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ranar alkiyama ba za ka kai labari ba. Sannan kuma ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka, ku ba da ku tsai da sallah, ku ba da zakka. Idan baka ba da zakka, ko kana sallah, zakka bata isa ta tseratar da kai daga wutar jahannama ita kadai ba, dole sai ka hada da sallah. Saboda haka mu tsaya akan wannan ibada mai muhimmanci. Ubangiji subhanahu wataala darajansa da ɗaukakansa tana bayyana a lokacin da ake sallah, shi kuma bawa yana kaskanta a lokacin da yake sallah. Ita ce ibadan da sai ka kai goshinka ƙasa, sai ka kai fiskanka ƙasa. Duk a jikin ɗan adam ba abun da yake da ɗaukaka sama da fiska. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kuskura ka mari matarka duk da an baka daman ka buge ta. Kai ba ma matarka ba, duk wanda za ka yi faɗa da shi. Manzon sama ya ce idza qatala ahadukum akahu falyajtani bil wajh. Idan ɗayan ku zai faɗa da ɗan uwansa ya nisanci fiska. Saboda me? Ya nisanci mari saboda matsayin fiska. Amma duk da wannan matsayin, idan ka zo yin sallah sai ka kai fiskan ƙasa ta taɓa ƙasa domin girmama Ubangiji subhanahu wataala da nuna ƙasƙancin cewa kai ba komai ba ne a gaban Allah subhanahu wataala. To kaga wannan shine ibada ta ƙarshe kenan, ƙasƙantar da kai na ƙarshe. A nan matsayin Ubangiji ta'ala yake bayyana da kuma matsayin ɗan adam na cewa shi ba komai ba ne, kuma matsayin cewa lalle ya yadda Ubangiji ta'ala mai daraja ne, Allah mai girma ne, ya fi kowane abu girma. Saboda haka ka dinga sallah, za ka ƙara samun kusanci zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, inni as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka ya zama ina kusa da kai a aljanna. Idan an je aljanna ya zama ina kusa da kai. Sai manzon Allah ya ce akwai wani abun da kake so banda wannan? Ya ce wallahi ni abun da nake buƙata kenan. Sai ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimaka mini wajen yawan yin sallah za ka samu wannan, ya zama kana yawan yin sallah. Manzo sun ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru fihi ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Lokacin da mutum ya fi kusa da Ubangiji subhanahu wataala shine lokacin da yake sallah. Manzo Allah sallallahu ya ce ku yawa lokacin da yake sujjada. Manzo sallallahu ya ce ku yawaita yin addu'a a cikin sujjada, kun cancanci a amsa muku. Saboda haka sallah tana bayyanar da girman Ubangiji ta'ala da kuma kaskancin bawa. Allah ko yana son ka kaskantar da kanka, kar ka ɗauki kanka wani abu. Sallah tanadi ne daga dukkan wani tsoro. Duk wani abun tsoro idan kana sallah, Ubangiji ta'ala zai baka sabati, tabbata a zuciya, ka ji kai abun bai ɗaga maka hankali ba. A lokacin da wasu ke shiga tashin hankali, lokacin da zuciyar wani za ta buga ya mutu ma, ko jininsa ya hau bai zai iya tashi ba, a lokacin kai kuma ba abun da ya dame ka, kana cikin kwanciyar hankali duk da tashin hankalin da ake ciki, duk da tsoro da barazanar da ake ciki, saboda ka riƙe sallah. Sannan sallah ita ce garkuwa wanda za ta kare ka daga dukkan abokanin gabanka. Saboda haka idan kana sallah, Allah ta'ala zai sa maka wani haske a abin a fiskanka da wani kurjini wanda abokin gabanka zai ji tsoronka, saboda ka riƙe sallah, ka kaskantar da kanka a gaban Ubangiji ta'ala, sai Allah ta'ala kuma ya ɗaukaka darajanka, ya sanya kowane abu kuma ya zama wato ainihin yana tsoronka. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya sallah ta zama ɗebe kewa da hutu, ɗebe kewa da hutu. Idan kana sallah, kana ɗebe kewa da karatun Alƙur'ani da kake yi, da zikirin Allah da kake a ciki, da kuma hutawa daga dukkan damuwoyi na duniya. Shi yasa dukkan mutumin da ya ɗauki sallah al'adansa ne, to za ka samu kuma idan ya shiga sallah yana samun nitsuwa. Dukkan damuwan da ta dame shi, idan ya shiga sallah sai ya samu waraka. Sallah nitsuwa ne, neman yarda ne na Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka tsaya a sallah, kana girmama Ubangiji ne subhanahu wataala. Idan ka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma, to ka ce babu wani abu mai girma a gaban ka sai Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka girmama Allah ne. Sannan ruku'i kuma kaskantar da kai ne, sujjada kan abin nan kaskantar da kai ne ga Allah. Idan kai su ruku'i, Ka kankan da kanka, ka nuna kai ba wani mai girma ba ne a gaban Ubangiji ta'ala. In kai sujada kuma ka kaskantar da kanka, ka baka ɗauki kanka mai daraja ba, domin kana gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki. Saboda haka sallah kariya ce kuma daga dukkan sabon Allah, kariya ce daga dukkan wani haramun. Duk abin da ake aikatawa na sabon Allah da haramun, idan ka riƙe sallah tsakaninka da Allah da khushu'i a lokacin da kake yin da don Allah kake yi da ganawa da Ubangiji subhanahu wataala, to sallah za ta zai maka kariya daga sabon Allah. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce haƙiƙa sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. In dai mutum yana sallah tare da khushu'i da tsoron Allah, to sallar za ta hana shi wato duk wani alfasha, wani fasikanci ko kuma munanan ayyuka. Ubangiji ta ce ai ambaton Allah ya fi komi girma, kuma Allah ya san me kuke aikatawa. A sai idan mutum ya saba wa Allah ta'ala, ya binciki kansa, wai wace irin sallah yake yi? Anya sallan ne yana yin ta daidai yadda Allah ta'ala yake so? Yana yin ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar? Akwai khushu'i da kankan da kai a cikin sallansa? Akwai mai da lamari zuwa ga Allah da tunanin lahira da makoma a lokacin da yake sallah? Ko kuma yana sallan hankalinsa na shagonsa ko gonarsa ko iyalensa ko wasu harkokinsa yake tunani har ya gama sallah? Shi yasa manzo sun ya ce wani zai yi sallah amma bai da komai a sallan sai rabinta, saboda duk rabin ya tafi a tunanin duniya. Wani zai yi sallah bai da komai sai kashi ɗaya cikin uku sulusi, wani kashi ɗaya cikin huɗu, wani kashi ɗaya cikin biyar, wani kashi ɗaya cikin shida. Saboda ba sallan ne a gaba, ya dai fuskanci alƙibla amma kuma hankalinsa yana kan wani abu da ya ba wa muhimmanci fiye da sallah. To irin wannan sallan ba ta hana sabon Allah, amma sallan da Ubangiji ta'ala ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, mu'mine sun samu rabo duniya da lahira wanda suke da khushu'i da kankan da kai a cikin sallan su da tsoron Allah na zuci. To irin wannan sallan kan ba za ka samu mutum a wuraren shaye-shaye ko wuraren fasikanci ko neman mata ko wuraren wato ainihin da ake sabawa Allah subhanahu wataala ba, domin Allah ta'ala ya ce tana hana sabon Allah. Ya ku musulmi, ku sani hakika mutum mai rauni ne a wajen halittansa, ko mutum mai yawan kurakurai ne da zunubai, yana tafiya ne a cikin wata sarƙaƙiya na abubuwa masu wahala. Allah ta'ala ya ce mun halicci ɗan adam a cikin wahala, kullum cikin damuwoyi kake na rayuwa da baƙin ciki da ɓacin rai, masifa daga wannan sai wannan, damuwa daga wannan sai wannan. To ka sani cewa a cikin sallah akwai sauƙaƙe al'amura, akwai yalwata ƙirjin ɗan adam ya dinga jin walwala da ni'ima a cikin ƙirjinsa, akwai gusar masa da damuwoyi na wasu abubuwa da yake tunanin da su zo masa waɗanda kuma matsala ne a rayuwarsa. Idan yana sallah sai Allah ya cire masa wannan. Sannan akwai tafiyar da baƙin cikin da ya shiga ciki, idan ya riƙe sallah Allah zai yaye masa wannan. Sallah tana taimakawa a cikin dukkan al'amuran wato ainihin rayuwar mutum, tana taimakawa wajen biyan buƙatunsa na yau da kullum. Da yawa za ka samu mutum ya samu abubuwa na farin ciki da nau'o'i na alkhairai da albarkatu masu yawa saboda sallan da ya riƙe, saboda yana ganawa da Ubangiji ta'ala koyaushe. Duk abin da ya roƙa sai Allah ya bashi. Kullum yana tare da Allah, yana girmama Ubangiji subhanahu wataala, sai Allah ta'ala ya sauƙaƙe masa al'amuransa. Ku sani cewa a cikin sallah akwai alkhairai da yawa, akwai falala da yawa, saboda akwai ƙasƙantar da kai a gaban Ubangiji ta'ala a sallah, akwai ɗaɗana goshi a ƙasa da fiska a ƙasa. Ubangiji ta'ala yana cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako wajen biyan buƙatunku da haƙuri da kuma yin sallah. Duk wanda ya zama mai haƙuri ko mai yin sallah, Ubangiji ta'ala zai taimake shi a cikin al'amuran rayuwansa, zai yaye masa damuwoyinsa da baƙin ciki. Allah ta'ala zai kare shi daga sabon Allah da abubuwa na haramun. Manzon Allah sallallahu ya kasance iza hazabahu amrun fazi'a ila salah, in abu ya daga masa hankali ya dame shi sai ya zabura ya je ya kama sallah, shikenan sai ya ji ya samu sauƙi. Yana cewa ju'ilal qurratu aini fi salah, ni kan farin ciki na fa an sa min shi in ina sallah ne. Ba inda manzon sama yake shiga farin ciki kamar ya tada sallah. Idan sallah ta zama jini da tsoka a jikinka, kana tada ita zaka manta da komai, zaka ji ka shiga farin ciki da walwala a cikin zuciyanka, zaka ji ka shiga wata aljanna ta duniya. Manzon sama yana cewa Bilal, Bilal, ka tada sallah mu shiga hutu, arihna bis salati ya Bilal. Wato ba wai kai da kake ƙoƙarin kana Allah Allah kaga ka gama don ka huta, to manzon sama yana cewa Bilal kayi iqama mu shiga hutu, shiga sallah shine hutu. Wa innaha lakabiratun illa alal khashiyin. Sallah tana da nauyi amma wajen masu tsoron Allah ba abu ne mai nauyi ba. Munafukai su ne suke jin sallah wata sarƙaƙiya, wata damuwa ne a gare su, shi yasa ba sa zuwa sai sallan asuba da isha. Inda za a gane inda ba abin nan sai sallan asuba da isha.
Ba sa zuwa sallar asuba da isha saboda ba a ganewa don akwai duhu, suna zuwa azhar da la'asar da magariba. Ka kenan idan sallah ta zame maka damuwa, ta zame maka kunci, ta zama tana da nauyi a wurinka, in za ka yi da ƙir da ƙir kake yi, to akwai siffa na munafurci a tare da kai. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Sune munafukai, su ne inda su tashi za su yi sallah, za su tashi cikin kasala, ba sa iya ambaton Allah da yawa. To ta za ka yi kana musulmi mumini a ce wai kana jin kasalan yin sallah? Ai baka da kwanciyar hankali sai kaga kayi sallah. Wani wajibi ne da Ubangiji ta'ala ya dora maka. Manzon Allah sallallahu alaihi yana shiga hutu idan yana yin sallah. Sannan lokacin da Allah ta'ala ya nemi ya jarrabi Maryam alaiha salam ta zo da ɗa ba tare da miji ba, ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma wani namiji bai sadu da ita ba, wannan ibtila'i ne. Idan ta je wajen Yahudawa me za su ce? Za su ce ta yi zina ne, za su ce ta zo da ɗan shege. Wannan abu zai dame ta. Amma me Ubangiji ta'ala ya ce mata? Ya ce ta fuskanci yin sallah, ta dinga yin sallah don Allah ya sauƙaƙe mata wannan bala'in. Sai Allah ta'ala ya ce ya Maryamu, ki wa Allah ta'ala da'a, ki sujjada, ki ruku'u tare da masu ruku'u. Wato ki je ki kama yin sallah, duk abin da za a faɗa a kanki ba zai ɗaga miki hankali ba, Allah zai kare ki daga sharrin wato ainihin Yahudawa wanda za su ƙaƙala miki sharri su ce kin zo da cikin shege. Ubangiji ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mushrikai suke cutar da shi da harsunan su masu kaifi suke gaya masa baƙaƙen maganganu, Allah ta'ala ya ce wallahi mun sani cewa abin da kafirin nan suke gaya maka na baƙaƙen maganganu suna damunka, kana shiga damuwa, amma ga magani, ka zama mai yin tasbihi kuma ka zama mai yin sallah. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kuma ka tashi kana sallah, duk wannan damuwan Allah zai yaye maka. Kuma kai ma haka ne, idan ka shiga cikin damuwa, ka shiga cikin tashin hankali, ka yi tasbihi ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kamar yadda annabi Nuhu Allah Nusu annabi Yunus Allah ya tseratar da shi daga kuncin da ya shiga na shiga cikin cikin kifi, yayi tasbihi, Ubangiji ta'ala ya fidda shi, haka Allah zai fidda kai daga kuncin. Sannan haka nan ka kama yin sallah, ka dinga yin sallah na farilla mai kyau a jam'i, ka dinga yin qiyamul laili da daddare, kana tashi kana sallah kana nafila dare da rana, sai kaga Ubangiji ta'ala ya yaye maka dukkan wa'annan damuwoyin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da umarnin Ubangiji ta'ala. Ya ku bayin Allah masu imani, ku sani cewa siffofin mumine waɗanda za su rabbanta a duniya da lahira sun fara ne da yin sallah. Don Ubangiji ta'ala a cikin suratul mu'minun ya ce qad aflahal mu'minun, mumine sun samu rabo, sun tsira daga dukkan abun da suke tsoro a duniya da lahira, kuma za su samu dukkan abun da suke so suke ƙauna a duniya da lahira. Sai Allah ta'ala ya faɗi siffofin mu'minai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne wanda suke yin sallah tare da khushu'i, tare da kankan da kai, tare da kaskantar da kai a gaban Allah subhanahu wataala don neman yardansa da neman lada a wajensa. Waɗannan sun samu babban rabo, shi yasa Allah ta'ala ya buɗe siffofin mu'minai da sallah don muhimmancinsa. Sannan aljannan firdausi ba wanda zai cancance ta sai idan yana yin sallah, sai idan yana kiyaye sallah, yana yin ta akan lokacinta, kuma sannan yana yin ta yanda shari'a ta ce a yi. Sannan wannan shine zai samu aljannan firdausi, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin siffofin mu'minin ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, mu'minai su ne masu kiyaye salloli, ba sa wasa da sallah. Sai ce ulaika humul warithun, wayannan su ne masu gado. Me da su gada? Yace allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun, su ne masu gadon aljannan firdausi kuma za su dawwama a ciki. Aljannan firdausi kuma ita ce aljannan ta kololuwa wacce tafi kowace aljanna ka shiga, to abubuwa na jin daɗin ka sai sun taho daga can za ka samu. To wanda ya kiyaye sallah ya tsare ta yana yin ta yadda Allah yake so, Allah zai masa sakamako da aljannan wato ainihin firdausi. Ibadallah, inna Allah amarakum bis salati was salami ala khairil bariya, wa qala azza min qa'il ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي وأبي السبتين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين.
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه الجليلة والدقيقة يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.